Ma sai an tattauna ba, yana da kyau ba ne, wai dole na. Ai ba abubuwa ka na Malam Musa. أعوذ بالله السميع العليم من اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نور بالقرآن القلوب وأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعيت بلاغته البلغاء وأعجزت حكمته الحكماء وأبكمت فصاحته الفصحاء. أحمده سبحانه وهو أهل الحمد والثناء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى ونبيه المرتدى، معلم الحكمة وهادي الأمة، أرسله بالنور الساتع والضياء اللامع، صلى الله عليه وعلى آله الأبرار وصحبه الأخيار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mai tarin alkhairi da albarka na Alhamis, daren Juma'a, 18 da wata na Ramadan, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 28 da wata na uku, watan Maris, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallacin na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan gari na Tawa a wannan ƙasar ta Nijar. Yau za mu tashi darasi na 18 a jerin darussanmu in Allah ya yarda, wanda muna nan a cikin Suratu Zukhruf. A yau za mu yi mata darasi na biyu da yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa muna. A jiya mun kwana a aya ta 8, haka ne? Yau za mu tashi aya ta 9 da yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala. Arama, sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, "Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna khalaqahunna al-azizul alim." Allah subhanahu wa ta'ala, bayan Allah ya ƙare lallashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba shi labarin cewa kafin annabin Allah ka zo da da'awa, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya aiko annabawa, sannan kuma sun ƙaryata manzannin da aka aika musu. A ƙarshen al'amarin kuma Allah ya kama su ya azabtar da su. To sai Allah ya ce, "Wala in sa'altahum," idan kai annabin Allah ka tambaye su, nan a sa'altahum ana nihin ka tambaye su kuffar mushrikan Maka, man khalaqa samawati wal ard, wane ne wanda ya halici sammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai? Wane ne ya ƙirƙira halittar sama tun ba ta? Waye ya ƙirƙira halittar ƙasa tun ba ta?
ya samar da ita, ya wanzar da duk abun da ke cikin saman da kuma abun da ke cikin ƙasa. Allah ce la yaqulunna khalaqahunna al-azizul alim. Amsa ɗai za su baka kai annabin Allah, za su ce da kai khalaqahunna, wanda ya halicci wa'annan halittun shine al-azizu, wanda yake mabuwayi, gagara misali, wanda yake gagararre a cikin mulkinsa, sannan kuma al'alim, wanda yake masani da abun da ke cikinsu da kuma abun da yake watan tsakanin sammai da kuma guda da kuma ƙasai, ba abun da yake ɓoyewa Allah subhanahu wa ta'ala. Malaman tafsiri suka ce a ƙarƙashin wannan ayar, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna khalaqahunna al-azizul alim, suka ce tana karantar da mu tsantsan tauhidi, wanda shine tushen dukkanin wani al'amari. Asalin al'amari a musulunci shine tauhidi. Ba yadda za a yi ibada ta girku. Shi yasa a wannan surorin gaba ɗai na Maka ba a zancen ibada, ba a zancen ahkam, ana zancen abin da ya shafi waton a gyara zuciya ne, a bi Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan ne saboda sama da ƙasa halitta ce wadda a ko'ina akwai ta na fari, sannan kuma kowa ya tarar da ita, kuma duk duniya ba a yi wani abu da ake bautawa ba wanda ya taɓa da'awa daidai da so ɗaya, ya taɓa da'awa cewa shi ne wanda ya samar da sama ko shi ne wanda ya samar da ƙasa. Duk haukar mai hauka, duk jahilcin jahili, ba a taɓa wani mutum ba a duniya da ya taɓa cewa shi ne wanda ya halicci sama. To sai Allah ya ce wa manzon Allah, idan ka tambaye su, tunda ba su yarda ba ko sun kau da kai, har Allah ya ce in suka kau da kai to kakka damu ko. To Allah ya ce idan sun kau da kai to ka tambaye su, man khalaqa samawat wal arda, wane ne ya halicci sammai guda bakwai da kuma al'arda da ƙasa? Idan muka lura, ƙur'ani yana yawan ta kawo as-samawat a siga ta jam'i, amma al'arda sai kuma a kasa a siga ta mufradi. Wai shin ita ƙasan nan guda ɗaya ce Allah ya halitta, ko kuma a'a, ita ma guda bakwai ce kamar da Allah ya ce sammai guda bakwai? Ba nasi, zahirin Alƙur'ani ya tabbatar mana cewa samman nan guda bakwai ne, haka ita ma ƙasan nan da Allah ya halitta guda bakwai ne. To me yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake yawan amfani ya kira sama ƙasa guda ɗaya, baya amfani da a kirawo al'ardi, ƙasai, a ce ƙasai? Me yasa Allah subhanahu wa ta'ala bai cika amfani da lafazin al'ardin ba? Masu suka ce wala Allah wala wallahu ta'ala a'lam, saboda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya ita na farko wannan ƙasar ita ce muke rayuwa a kanta. Da haka abin da yasa ake yawan kawo sammai guda bakwai, sun yi nisa wa tunanin ɗan annabi Adam, baka tare da su, amma ita ƙasar nan kashe da duk abin da ke cikinta, shi yasa babu buƙatar sai an kawo maka a tabbatar maka guda bakwai ne. Ina fatar mun fahimta. Allah ya datar da mu. To Allah ce idan ka tambaye su za su ce khalaqahunna, wanda ya halicce su, bi ma'ana khalaqa ai ansha'ahunna wa awjadahunna, wanda ya samar da su, ya kirkira halittar su, shine al-azizu, wanda yake buwayayye a cikin mulkinsa, wanda ya gagari kowa da komi. Sannan kuma al'alimu shine wanda yake sananne game da abin da ke cikin wa'annan samman da ƙasai, sannan kuma shine wanda yake masani da duk wani abu da yake tsakanin sama da ƙasa. Irin wannan ibarar a Ƙur'ani mai girma, a gun malamai masana Alƙur'ani suka ce wala in sa'altahum a Ƙur'ani duka guda bakwai ce. Duk Ƙur'ani gaba ɗaya kaf in za ka bibi Alƙur'ani, wala in sa'altahum guda bakwai ce. Wala in sa'altahum man khalaqa za ta zo guda a matsayin guda shida, ɗayan ba akan ba ta bayani ne akan halittar sammai da ƙasai. Daga ciki inda Allah ya ta amfani da wala in sa'altahum, suka ce akwai Suratul Ankabut daidai aya 61. Allah ya ce wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara la yaqulunna Allah fa anna yufakun. Allah ce kace da su, waye ya halicci sammai guda bakwai? Waye ya samar da wannan ƙasar guda bakwai? Allah ce ka tambaye su, wane ne ya hore muku ƙasa a rana kuke shan zafinta, Waye ya hore muku ranar da in ta fito ka san ka tafi kasuwa, ka san ka je ofis, ka san ka je kaza, ka je kaza? Sannan kuma wane ne wanda ya hore muku wata a duhun dare? Allah ce duk a duniya kowane mutum, duk zamansa kafiri, amsa ɗaya zai baka, zai ce da kai Ubangiji subhanahu wa ta'ala shine wanda ya halicce su. Sai Allah ce to fa anna yufakun, me yasa suke kau da kai game da da'awar Allah subhanahu wa ta'ala? Me yasa ba za su imani ba? Allah ya datar da mu. Irin wannan zancen kuma a Luqman ma Allah ya maimaita. Allah ce wa in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah, qul alhamdulillah bal aktharuhum la ya'qilun. Allah ce idan ka tambaye su wa ya samar da halittar sama da ƙasa, za su ce da kai Allah ne masamin sama da ƙasa. Sai Allah ce kul, ka ce da su alhamdulillah, godiya ta tabbata da Allah da ku gano wannan karatun. Tunda dai babu wani wanda ya iya samar da su, Allah ya cancanta a gode masa bisa samar da sama da ƙasa da Allah ya yi. Sai Allah ce bal aktharuhum la yaqilun, mafiya yawan su ba sa da hankali, shi yasa ba su yi imani ba. Ubangi subhanahu wataala ya datar da mu. A irin wannan ma a cikin Zumar Allah ya ƙara maimaita wannan daidai aya 38. Allah ya ce wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah, qul afara'aytum ma tad'una min dunillah in aradani Allah bidurrin hal hunna kashifatu durri aw aradani bi rahmatihi hal hunna mumsikatu rahmati qul hasbiyallah alayhi yatawakkalul mutawakkilun. Allah ce idan ka ce da su wane ne ya halicci sammai da kasai, za su ce da kai Allah ne wanda ya halicce su. Sai Allah ce to ka ce da su qul afara'aytum, shin ya kuke gani ko me kuka gani, ma tad'una min dunillahi, abinda kuke kira wanda ba Allah ba, wanda bai halicci sama da ƙasa ba, da kuke bauta ma, shin wai idan Allah ya nufe ni da wani rashin lafiya za su iya kuranye ni, za su iya yaye min wannan rashin lafiyar? Ko in Allah ya rihe ni da wata rahama sun iya riƙe wannan rahama kar ta same ni? Sai Allah ce ka ce da su Ubangiji subhanahu wata'ala ya wadatar da ni, gare shi ne duk mai tawakkali ya kamata ya mai da al'amarinsa. Ashe ‘yan uwa, iya abun da za mu iya hararo a nan shine halittar sama da Allah ya halitta ta Allah ce, ƙasa ta Allah ce, abun da ke cikinsu ma na Allah subhanahu wa ta'ala ne, har da kafiran da ba su yarda ba cewa wannan sama da ƙasa Allah shi ne ya cancanta abota ma. Abu Jahal ya yarda ya yi imani cewa Allah shi ne mahalicin sama da ƙasa, amma matsalarsa shi ne bai yarda ba Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi ya cancanta da abauta ma. Fir'auna ma ya yarda cewa fa akwai Allah mahalicin sama da ƙasa. Hatta Fir'auna duk kafircinsa, duk yadda ya ɗagawa, duk yadda ya kangare, ya yarda ya ba da cin cewa wannan sama da ƙasa akwai wanda ya halicce ta. In kana karanta Ƙur'ani za ka iya cewa ana rabbukumul a'la. Malai suka ce da yake cewa ana rabbukumul a'la, yana nihin ai akwai wani ubangiji wanda ya samar da wa'annan ababen, amma shi yana sama gare sa, saboda tsabar hauka da rashin da sakirci. Allah ya rufa muna asiri. To Allah ya ce khalaqahunna al-azizu, shi Allah gagar misali ne, mabuwayi ne, ya ba duk wata halitta, shine wanda ya samar da halittar, kuma wannan halittar Allah ya gagare ta. Sannan kuma al-alimu, Allah subhanahu wata'ala masani ne. Na daga cikin sifa ta Allah subhanahu wata'ala shine al-ilmu. Ubangi subhanahu wata'ala sifa yana danganta kansa da sifa ta ilimi, wadda ba karamar sifa ba ce. Sannan kuma shi ilimi abu ne da ake da buƙatar mutum ya yi don Allah ya danganta kansa da shi. Allah yake cewa al-azizul alim. Kaga wannan alim sifa ce min sifatillahi subhanahu wa ta'ala, wanda kuma wata rana hankali da ilimi sun taɓa rikici. An taɓa samun rikici tsakanin hankali da ilimi, aka yi jayayya, har ma wani ya waƙe sai ce ilmul alimi wa aqalul ilmul alimi wa aqalul aqili ikhtalafa. Ilimin mai ilimi da hankalin mai hankali sun yi jayayya, da ilimi da hankali aka yi rikici, suna jayayya, kowa yana son ya nuna girmansa da matsayinsa. Da ilimi da hankali wa ya fi? Na'am, Da ilimi da hankali wa yafi? Hankali yake cewa, sai ya kawo dalilansa, ya ce shi ne gaba da ilimi. Ilimi shi ya ce kuma shi ne gaba da hankali. Sai kowa ya kawo dalilai. Ya dama ai in aka yi jayayya su ake a kawo hujja, ba a tada jiyojin wuya ba. To sai ilimi ya kawo nashi, hankali ya tambaye hankali, ya ce bari in tambaya yanzu kakin mu je nesa, da ilimi da hankali cikin wannan sifar wacce ce Allah ya danganta da kansa? Ko kuma bai ta karatun? Da ilimi da hankali a ƙur'ani in kana bibiya, a ina ne Allah ya ce Allah mai hankali ne? Na'am, amma ai hurare da dama Allah yana siffanta kansa da sifata ta ilimi. To sai hankali ya gano cewa fa ashe ilimi shine gabazar shi, sai ta tara kayansa kuma ya baiwa ilimi wurin da haka ba ƙaramin al'amari ba ne a rayuwar manzon Allah. Ba abin da Allah ya ce wa manzon Allah ya nema Allah ya ƙara masa sai ilimi, babu. Manzon Allah, Allah bai taɓa cewa ya roƙi wani abu ba ka ce kuma Allah ya ƙara maka akan abin da ya baka sai ilimi. Allah ya ce wa qur rabbi zidni ilma, ka ce Allah ka ƙara min ilimi. To kuma kullum in zaka nemi Allah ya baka ilimi, to Allah ya baka ilimi mai amfani mai albarka. Ka roƙi Allah ya tsare ka da ilimin da babu amfani ba albarka a cikinsa. To Allah ya sanar da mu abin da yake mai amfani kuma mai albarka. Allah ya tsare mu da ilimin da ba amfani kuma babu albarka a cikinsa. Sai Allah ya ce:
الذي جعل لكم الأرض مهدا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون.
Allah ya ce allazi ja'ala lakumul arda mahada. Allahn da ya samar da sama ya samar da ƙasa shine kuma wanda ya sanya muku ƙasa mahadan, shimfiɗaɗɗiya. Ubangiji ya shimfiɗa wannan ƙasar. Jama'a mun fahimta? Kaga wannan ƙasar ai a shimfiɗa take, Allah ya shimfiɗa ta. Kuma bayan Allah ya shimfiɗa ta fa, sai da Allah ya sanya mata duwatsu. Allah ya jefa duwatsu a cikin ƙasa, ya ce gudun kar ta ruga da ku. Allah ya tsayar da ita wannan ƙasar. Kai idan aka ɗauki a hankalce, ya kamata ka gano Allah shine abin bauta ko da a cikin ƙasa ne, irin yadda Allah ya shimfiɗa wannan ƙasar. Kuma Allah ya sanya ƙasa yanki-yanki ne. Aka yi wani yanki za ka gansa wani yanki ne mai zafi, Allah ya wani yanki kuma mai sanyi, wani aka yi shi ba sanyi ba zahi, wani kuma Allah yankin gaba ɗaya ruwa ne, wani Allah ya yankin gaba ɗaya duka galas ce. Haka ne Allah ya rarraba ababe, kowane abu Allah ya ɗora shi ne a inda ya dace da shi. Yanzu wanda Allah ya ɗabi'antar ya halicce sa cewa baya yi sai a cikin sanyi, Allah bai kasa a wannan ƙasar ba, bai kasa a wannan yankin ba, sai Allah ya tsira shi a inda ake ruwan galas, can ne ta dace da shi. Shi Allah ya san can ne ya dace da fatar jikinsa kuma da rayuwarsa baki ɗaya. Ni da kai da Allah ya zubo a nan, wannan zafin shine dacewar mu wallahi. Allah ya san wannan dacewar mu ce. Da ba mu dace ba da nan, da Allah bai kawo mu ba. Mun baita, da ba mu dace da wannan yanayin ba, da Allah ba zai kawo ba. In aka kai ka can, rayuwa za ta yi maka wuya. Haka na can in aka kasa nan, rayuwa za ta yi masa wuya. To Allah ya tsara komi, sai ya sanya mu ƙasa mahada shimfiɗaɗɗiya. Allah ya shimfiɗa muku ƙasa shimfiɗawa wanda ba wanda ya iya yin wannan abin sai Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah yake cewa wa ja'ala lakum fiha subula, kuma sai Allah ya sanya muku hanyoyi a ciki. Allah ya hore muku, ya yassare muku hanyoyi na tafiya neman abinci, hanyoyi na tafiya kasuwanci, hanyoyi na tafiya rayuwa yau da gobe. Ka dibi irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara al'amarinsa. Ƙasa ake wasu wuraren gidaje ne. Ai ko kaga ko da tsarin meri in za ta fidda karuka da filaye, to tana barin wurin da yake hanya ce, ko a ce nan hanyoyi ne. Haka ne? To ai tsari ne na Allah. Shi Allah da ya halicci ƙasa da ya shimfiɗa ta, sai ya tsara akwai hanyoyi da za a dinga bi. Akwai hanyar da kawai mutane za su dinga biya, akwai hanyar da dabbobi ke biya, akwai wata hanyar ma kai kanka cikin gidanka take, baka san ma hanya ba ce wallahi. Hanya ce a gidanka take ta wasu halittu na daban, kai baka san wata hanya ba ce. Jama'a mun fahimta? Yanzu waye ya san hanyar da aljini ke shiga a gidansa? Ba akwai hanya ce gare sa. Suna shiga ko ba sa shiga? Suna shiga.
Malamai suka ce a ciki duk gida, duk gida akwai wurare guda biyar da aljanu suke zaunawa. Duk gida, duk gida akwai wurare guda biyar da aljanu suke zaunawa. Na daga ciki akwai makewayi, dush, matattara ce ta aljannu. In ka zo za ka shiga, aka ce ka yi addu'a, saboda nan gidansu ne ma, nan gidansu ne. Sannan kuma daga cikin inda aljanu suke zaunawa a cikin gida shine a zo a yi shimfiɗa a barta. A yi shimfiɗa, musamman irin gadon ƙure da mata suke haƙa ba, kar ka kuskura ka je ka diran masa haka. Dole ka ɗan nemo wani ɗan abu ka wani ƙyalle ka kakkaɓe. Haka manzon Allah ya karantar da mu sallallahu alaihi wasallam, ya ce saboda aljannu suna kwanci a kai. Kaga idan ka zo ka shayo iska ka iske wani saurayin aljani na soyayya da mata ta a gadon kuma sai a samu matsala, sai ka tashi da ciyan jiki kuma ka rasa gagaba da baya a rayuwa. Shi yasa addu'a tana da muhimmanci a rayuwa. Ka daina wasa da duk inda ka ji an ce manzon Allah ya ce a yi addu'a, ka daina faɗa ma wurin haka nan, ka dinga yin addu'a, kariya ce gare ka. Na daga cikin inda aljanu suke zama a cikin gidaje har yau kuma akwai inda ake zubar da shara, matattara ce ta aljanu. Sauran wuraren guda biyu sai kowa ya je ya nema. Allah ya dacar da mu. Allah ya ce waje lakum fiha subula, Allah ya sanya muku hanyoyi. Akai wannan hanya ta tafiya gari ce, wannan kuma hanya ta kaza ce. Allah ya tsara hanyoyin ga sunan. Wannan tsari ne na Allah subhanahu wata'ala. Sai Allah ce la'allakum tahtadun. Allah ya yi haka ne don ku zato ku shiryu ta wannan hanyoyin zuwa ga neman abin da yake maslaha ta rayuwarku da kuma da abin nan da addininku. Gidanka ma sai da aka sanya masa hanya, aka yi ma gidan kowa akwai hanya ko? Kaga wannan tsari ne rabbani na Allah, ya sanya gidaje ma na da hanya. To akwai hikima a ciki, akwai hikima a ciki. A wurare da dama Alqur'ani mai girma yana tabbatar da wannan. Daga cikin wuraren a Nahl Allah yana cewa wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa anhara, sai ce wa subulan la'allakum tahtadun. Allah ya jefa a cikin ƙasa wannan, Allah ya jefa duwatsu. Da Allah ya halicci ƙasa sai Allah ya dasa dutse a cikinta. Allah ya ce kun san dalili? Sai ce an tamida bikum, saboda kada ƙasar ta gudu da ku, kar ta dinga motsawa da ku. Sai ce wa anhara, kuma sai Allah ya sanya watan gulabai, Allah ya sanya ruwa suna tafiya. Akwai hikima ƙwarai da gaske a cikin ruwa. Sai ce wa subula, kuma Allah ya sanya hanyoyi. Wannan hanya aka ce sai ta tafiya kasuwa ce, wannan ta tafiya makaranta ce, wannan ta masallaci ce, wannan ta kaza, wannan ta kaza. Wannan abun shi karan kansa in ka tsaya, inna fi zalika la'ibra. Kuma hanyoyin ba sa ci karo da juna, tsari ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ce mun yi wannan ne la'allakum tahtaduna, dan dai ku shiryu. Haka a Taha Allah ya maimaita, Allah ce alladhi ja'ala lakumul arda mahda wa salaka lakum fiha subula wa anzala minas sama'i ma'a fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta. Allah yake cewa alladhi ja'ala lakumul arda mahda, Allah shine wanda ya sanya muku ƙasa shimfiɗaɗɗiya, aka shimfiɗa muku ita. Kuma duka wannan ƙasar fa da kake ganin duk girmanta, tun daga bangon duniya na gabas har na yamma, kudu da arewa, Ubangiji ya halicce ta ne a cikin kwana biyu. A cikin kwana biyu Allah ya halicci wannan ƙasar baki ɗaya. Ƙur'ani ya tabbatar da wannan ko? Me Allah ya ce? Qul atakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada, sai ce zalikumullahu zalika rabbul alamin. Allah ce qul, ka ce da su, atakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayn, yanzu ku za ku butulce mu ubangijin da ya halicci ƙasan nan a kwana biyu? Yanzu wani injiniya ne ko wani magini ne a duniya da zai iya gina maka ɗaki a kwana biyu? Na'am, ɗaki ko da a ce kat kat kare a kwana biyu. Ai ko akulkin tsuntsaye ba a yi a kwana biyu a yanzu dai ko akulkin tsuntsaye ba ɗakin mutane ba. To amma ka dibi girman saman, girman ƙasan nan, yadda Allah ya shimfiɗa ta. Allah ya ce duka a kwana biyu muka halitta, muka abin nan kinsa. In ka haɗa halittar sama da ƙasa gaba ɗaya, Allah ya halicce su fi sittati ayyamin, a kwana 6 duka Allah ya yi wannan. In Allah ya ga dama fa, Allah zai iya cewa ƙasan da sama kun fayakun fayakunan, nan take sai a samar da su, amma akwai hikima a cikin al'amarin. Masu ce daga cikin hikima shine Allah yana son mutane su dinga motsi, su dinga aiki. Ba a son ka zauna zaman banza, babu. Allah bai son ya ga mutum a zaune zaman banza, bai da kyawu. Ka tashi ka nemi na kanka, sai Allah ya taimake ka. Jama'a, mun fahimta? In har Allah zai yi aikin, to min babi aula kowa ma ya tashi ya yi aiki. Shi aikin da ya yi ne saboda wata hikima tasa, wannan kuma don amfanin ɗiyan Annabi Adam ne. Allah ya dacar da mu. Sai yake cewa wasalaka lakum fiha subula, kuma sai Allah ya sanya muku hanyoyi a ciki. Yanzu hanya mai tafiya Agadas daban, hanya mai tahiya Yamai daban, hanya mai tahiya Mali daban, ko hanya mai ko wace gari da hanyar da take kaisa. In ka kama hanyar Agadas ka ce zaka ta Yamai, sai ka shekara nawa baka je ba, kuma ba ranar kai ko. Allah ya tsara ababensa. In ka ce kuma zaka kama zaka tahi Bilma a hanyar Yamai, hanyar Konni, to lalle ka ɗauko aiki. Allah ya tsara al'amarinsa, ba mutane ba, hatta jirgin sama Allah ya tsara masa da zai dinga tafiya a sama, balantana mutum. Allah ya datar da mu. Sai yake cewa wa anzala minas sama'i ma'a, kuma sai ya saukar da ruwa daga sama. Allah ya saukar da ruwa daga cikin girgije. Fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta, sai Allah ya fitar da tsirrai kala kala, sun asnaf da dama. Allah ya ce wato muka fitar da su nau'i guda biyu, nau'in maza da kuma nau'in mata. Haka Alambiya Allah ya maimaita, ya ce waja'alna fil ardi rawasiya an tamida bihim wa anhara waja'alna fiha fijajan subulan la'allahum yahtaduna. Wannan Anbiya aya 31 kenan ko. Allah ya ce waja'alna fil ardi rawasiya an tamida bihim, musu Allah mun sanya a cikin wannan ƙasar duwatsu. Allah ya ce kad ta yi gudu da su. Sai ce waja'alna fiha fijajan subulan, sai Allah ya samu tsarin hanyoyi a cikin ƙasa. Ashe kaga wannan ba meri bace ke yi, a'a, tintini Allah ya tsara akwai hanya mai zuwa gari kaza, akwai hanya mai zuwa gari kaza. An yi wannan tintini, ana yin wannan abun kakin a samu masu amsar kuɗin hanya. Ka san yanzu ba da kuɗin hanya ke da kwai. Duk mai taka kwalta yana biyan, ba haka ba ne? Za gansu da wasu kalar tufafinsu na musamman ne. Kana zuwa bakin gate cikin hita gari, za ka sun taso maka, za a cira maka takarda saboda za ka taka kwalta da aka yi. Amma fa ba wani kuɗi da ake tattarawa a bai wa Allah dan Allah ya musu wannan hanyar, saboda tsabar amsa kuɗin na wani lokaci ko sallah ba a yi. Saboda tsabar amsa wannan kuɗin, ko sallah ba a yi. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya rufa mana asiri. Haka alladhi ja'ala lakum al-arda mahada, Allah shine wanda ya sanya muku ƙasa shimfiɗaɗɗiya, wa ja'ala lakum fiha subula, kuma Allah ya sanya muku hanyoyi, la'allakum tahtaduna, dan dai ku shiryu zuwa ga neman abin da yake maslaha ta addini da kuma da rayuwa. A tai makaranta kuma a je kasuwa. Kada a zauna a ce makarantar kawai za a yi ba a kasuwanci, kuskure ne. Kuma kada a zauna a ce kasuwa kaɗai za a yi ba a karatun, kuskure ne. A haɗa biyu. Wani sha'i da ke cewa ma ajmalar dina wa duniya idan ijtama'at. Me ya kai duniya da addini daɗi in Allah ya in suka haɗu? Ba abin da ya kai ga ka ga karatu kuma ga dala. To Allah ya ba mu. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون.
Zala minas sama'i ma'a fa ansharna bihi baldatan maita kadhalika tukhrajun. Wallazi nazzala minas sama'i ma'an biqadrin, Allah shine wanda ya sabkar da ruwa daga sama. Fi'ilin nazzala fi'ili ne ala wazni fa'ala, yana da bambanci da anzala. Akwai matsakanin anzala da nazzala, wadda ƙadiyya ce sarfiya. In aka ce anzala ya sabkar, amma nazzala abu yana sabkarwa, yana sabkarwa a koda yaushe ana maimaita wannan abun, shine ma'anar nazzala. To Allah shine wanda yake sabkar da minas sama'i ma'a, Allah yake saukar da ruwa daga girgije. Allah yana saukar da ruwa ne daga girgije. Sai Allah ce bi qadarin, gwargwadon bukatuwar mutane da kuma dabbobinsu da kuma ita kanta ƙasar. Bukatuwar Allah yana dibin buƙatar mutane, iya abin da mutane za su iya sha na ruwa, da kuma iya abin da dabba za ta yi amfani, da kuma iya abin da zai taimaka ma tsirransu su kai, to sai Allah ya saukar da shi. Domin in Allah ya saukar da ruwa ba tare da kwatantawa ba, to sai zamanto ta zamanto ruwa na azaba, sai zamanto azaba ake wa mutane, ba tausayawa ba ake yi. Shi kuma ai Allah kuma rahamarsa tafi azabarsa yawa. Allah ya rahamta shi mu. Cikin sha'anin ruwa al'amari ne wanda akwai darussa ƙwarai da gaske. Yanzu ka dibi al'amarin Allah a game da sha'anin ruwan sama. In Allah ya tashi ruwan saukar da ruwan sama a minti 5, sai ka rasa hanyar fita wallahi. A minti 5, ruwan sama na minti 5 in Allah zai zuba, to sai ka rasa hanyar da za ka fita. Dole sai ka naɗe kafar wandonka kakin ka fita. To amma ka duba, in cewa ake za a ɗauko ruwan daga a minti 5 a jayo su a ƙasa, abin ba zai bayar da ake so ba. To sai Allah ya tsara ya zubo kayansa daga sama, sannan kuma wasu na biyar wasu. Shine a suratul Naba'i Allah ke cewa wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja linukhrija bihi habban wa nabata, sai ce wa jannatin alfafa. Allah yana sabkar da ruwa daga giragijai thajjajan, wasu wai kaman wani saman wani, da ƙarfi suke tahowa, da ƙarfi. Shi yasa ruwa wani lokaci suna zamantowa azaba. In su akwai ruwan da Allah yake mutane na azaba. Yanzu misalin annabi Nuhu, mutanensa ai masa ruwa na me? Na azaba. A zamanin shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabin Allah yana huɗuba a ranar Juma'a, sai wani mutum ya shigo, ya ce, ya annabin Allah, dabbobi sun halaka, shuka kaza da kaza, ya faɗi ababe na ana cikin fari. Ya ce, ya annabin Allah, ka roƙa muna Allah ya sabkan muna ruwa. Nan take sai manzon Allah sallallahu ya daga hannu ya yi addu'a, ya roƙi Allah. Kafin annabin Allah ya maido hannunsa ƙasa, ga hadari ya ta gangama, ruwan sama sun fara sabka. Kafin manzon Allah ya sauke hannayensa, ruwan sama sun fara sabka. Haka Allah yake zubo ruwa malam, sai da aka yi sati ɗaya a Madina ba a ga rana ba, sati ɗaya. Sai wata Juma'a, wasu suka ce wannan mutum ne, suka ce ba shi ba ne. Ya shiga ce, ya annabin Allah, dabbobi sun halaka, shuka ta kaza da kai amfani, ya faɗi ababe. Annabin Allah ya roƙi Allah, ya ce, ya Allah, a mai da ruwan cikin dazuzzuka, ba a nan birane ba. Kaga wani lokaci ruwan suna zamantowa azaba. In Allah ya ga dama da ruwa, sai Allah ya halakar da kowa, sai a shafe gidan kowa. Kuma wallahi Allah ya iya. Ba ɗan 20 ba ko ɗan 80 ka ɗora fondation da shi, in Allah ya ce ya tafi, wallahi tahiya za shi. Yau ba ka ganin dam za a yi, dam za a yi, a sa waya a saƙa, amma in Allah ya turo wasu ruwan, kaga wasu ya tashi aiki, ya tashi aiki. Tsari ne na Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah shine wanda yake saukar da ruwa bi ƙadarin, gwargwadon buƙatuwar mutane. Allah yana saukar da ruwa ne gwargwadon buƙatuwar tsirran da kuma watan shan mutane da kuma dabbobin mutanen. Sai Allah ce fa ansharna bihi baldatan maita, sai musu Allah muka raya ƙasa da take busasshiya, wadda komi ya bushe, ta ƙeƙashe, ba wani abu tsanwa a kanta, sai Allah ya raya wannan ƙasar. Idan aka saukar da ruwa, to sai Allah ya sanya duk wata ƙwaya da take cikin ƙasa ta girgiza, ta kumbura, sai ga tana fitarwa. Wannan tsari ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Duk da mutum ya karanci agro, yadda ka zamanto injiniya a ɓangaren agronomy, wallahi ka yi kaɗan ka sanya ƙasar nan ta fitar da shuka, ba ka isa ba. Karatunka ya sha ƙarya, ya sha ƙarya ka ce za ka iya fitar da tsirrai daga cikin ƙasa. Wannan al'amari na Allah. Ka dubi manomi, idan ya gina rami fa, to baya lura da cewa wannan ƙwayar da ya sanya kan yana sama ko yana ƙasa ko gehe yake ko karkace yake ko kuma kwance. Allah shine kawai ke ce masa abin ya fita, sai ka sai ya fita. Kuma ka sanya ɗa guda, sai Allah ya baka iya adadin da ya ga dama.
Yanzu ka dubi duk manomin gujiya, kaga mutum ya sa ɗan gujiya ɗaya, sai ka kuma abin nan na gujiyan Allah ya fita wani, in za ka ƙilga, Allah ɗaya ya san adadinsa. Ka sa ɗaya, sai kuma gashi duk cikin ɗan gujiyar in mai uku uku ce a baka uku uku so kaza. Ganin damar Allah ne. Kai ba za ka yi ba wallahi. Sarkin manoma ba zai iya yi ba, shi zai iya yi? Ba zai iya yi ba, ba wanda yake iya yi. Al'amari na Allah, shi kanshi ministan agirgirci, minista mai kula da harkar kiyo da noma bai iyawa. Allah ne yake jibintar wannan al'amarin. Da aka bar mu Allah kayansa, a bar mu Allah kayansa. Ka sa taki baka sa taki ba, in Allah ya ga dama sai kai hatsin da duk duniya za a faɗe ka a bada labarinka. Haka ne, da ganin daman Allah ne. Mutum nawa za su zo ka sa kuɗi ka yi investirkin gona, ka shuka, ka shuka, kuma ta bado baya da ƙura, sai dai kawai ladar aikin da ka yi, zuhun da ka yi kawai, amma ba wani amfani mai yawa a ciki. Wani kuma talaka ne bai da komi, ya zo ya sanya gwargwadon abin da yake iya yi, kuma sai Allah ya sanya sai an koma da motoci ana ɗaukar abin da ya shuka. Ganin damar Allah ne. Allah ya datar da mu. Allah yake cewa fa ansharna bihi baldatan maita, sai Allah ya fitar ya rayar da wannan ƙasar da take busasshiya. Sai Allah ya ce to kadhalika tukhrajun, yadda aka sa ƙwayar hatsi da ƙwayar masara da wake da alkama da shinkafa da wacece ta fito, haka kuma da ake sanyawa cikin kabari, wataran sai Allah ya fitar da ku. Yadda ake shuka abun shukawa ya fito, ka gansa gashi ne ya kumbura, ya bugo ƙasa ta fito, ya girma, to haka Allah zai fitar da kowa. Sai dai bambancin fitarwar ku da fitowarsu, wayancan ana ɗaukar kwanaki, shi kuma fitowar ku a lokaci ɗaya Allah zai ce kowa ya fito, kuma wallahi kowa sai ya fito. Dolin ka ka fito, ba yadda za a yi a wayi gari a je kiyama baka je ba. Da wannan ne kafiri in aka tashi sai ce man ba'athna min marqadina, waye ta damu daga cikin barcin, muna kwanci muna kwana lafiya lau, an zo an bata mana lisahi. Allah ce hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun. To dan haka kadhalika tukhrajun, kamar dai haka Allah subhanahu wa ta'ala zai fitar da ku. Ba shakka sai Allah ya tayar da kowa bayan an mutu. Wannan la mahala, ba shakka sai an tashi, sai an tashi. Dukkanin kowa zai fito, annabawan Allah za su fito, mutane za su fito, maza da mata za a fito, kuma za a fito ne tsirara. Kowa zai tashi ne gaban Allah tsirara, ba mai riga, ba mai wando, ba mai kaciya, ba wani mai rawani, balantana ka aza hula, balantana kana amfani da gala, ka ce kana da wata gala, ba wata gala ka nan ne kake da gala a duniya. Gaban Allah kai horar hula ne, solda ne, gaba ka da wata gala gaban Allah. In ka samu gala ita ce in ka shiga aljanna an sa maka gala har da etuwal ma, amma a an tashi kiyama to ba zan can gala ake yi ba. Irin wannan Allah ya ta maimaita shi a cikin Alqur'ani, wa anzalna minas sama'i ma'an biqadrin fa askannahu fil ardi, yace wa inna ala dhahabin bihi laqadir. Wannan a suratul mu'minun kenan ko? Mu'minun ce in Allah yarda. Allah ce wa anzalna minas sama'i ma'a, musu Allah mu ne muka saukar da ruwa daga sama. Yanzu ka duba, idan Allah ya jarrabi al'umma aka yi shuka ta fito, sai Allah ya tsayar da ruwan sama, to babu wani makhaluki a duniya da zai iya taɓo girgijen ruwan su zabo, babu. Sai ga an koma ana ta, yanzu kowa zai koma na Allah a ta addu'a. Za a zo a ta roƙon Allah subhanahu ta'ala da ya sakar da ruwan sama. Ka san ai Annabi Suleiman shi ma ya taɓa fita irin roƙon ruwa. Kuma daga cikin abin da ke sa Allah ya hana ruwansa akwai sabon Allah. Idan al'umma ta yawaita zunubi, ta yawaita sabon Allah, sai Allah ya jarrabi al'ummar da fari. Jama'a mun fahimta? Shi yasa yawaita istighfari na daga cikin abin da ke jayo Allah ya sakar da ruwan sama. Yawaita istighfari. So tari ni ban san wane karatu aka baiwa gwamnatinmu ba. Yanzu da Allah zai jarrabi ƙasa da fari, sai ga ana kiran malamai ana asabke Qur'ani. Wannan baya cikin tsarin karatun sunna ba, abinda mutane ba su gane ba. A zo a ce za a sassauke Qur'ani, wallahi baya cikin tsarin sunna. Saboda ba inda aka taɓa yi gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ce an shiga fari ya ce a zo a raba Qur'ani a karanta. Babu aramma, babu. Ba a taɓa yi ba a zamanin manzon Allah, a zamanin sahabbai ba a taɓa yi ba. Me ake yi?
Shi da in Allah ya jarrabe al'umma, alama ta cewa saɓon Allah ya yi yawa, to sai a koma ma Allah. Abinda Allah ya ce, falaula idh ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Allah ce, dan mi da muka jarrabe ku ba ku kaskantar da kanku ba? So Allah yake kowa ya kaskantar da kansa, ya nuna ma Allah shi ya kasa, Allah shi ne gagararre, kuma Allah ya muna. To abinda ake istighfari ake yi, in aka shiga musiba istighfari ake yi. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midraran. Yawaita istighfari yana cikin abin da ke kawo Allah ya saukar da ruwan sama. Kai, shi fa istighfarin da ake cewa mu dinga yi ba ruwan sama ba, in ka ji aljihunka ma bai da yauni. In ka ji aljihunka bai da yauni malam, to wallahi kawai ka yawaita istighfari. Kawai ka yawaita istighfari. Allah malam Jabir, zaka ji ka dan abun nan, sai ka kawai Allah ya taimake ka, ka samu kayi awon gaba da wani abu mai yauni cikin aljihu. Ai istighfari ba ƙaramin al'amari ba ne. Shugaban halitta yake cewa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, laula da za ku lazimci yin istighfari, man lazima al-istighfara ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli daiqin makhraja. Duk wanda ya lazimci istighfari yana yi, to Allah zai sanya masa mabudi cikin dukkanin wani kulli na rayuwa. Duk abin da ya yi maka tauri, to me da al'amari ga Allah, ka ta astaghfirullah wa atubu ilaihi, da ikon Allah zaka ga hasken al'amari. Allah ya datar da mu. To Allah yake cewa dai fa askannahu fil ardi, sai muka zauna da ruwan a cikin ƙasa. Ya ce wa inna ala zahabin bihi laqadiruna. Musu Allah in muka ga dama za mu iya tafiyar da ruwan, sai Allah ya tafiyar da su, kuma ya iya wallahi. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون.
Litastawu.
لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين.
Wa inna
وإنا إلى ربنا لمنقلبون.
Allah ya ce wallazi khalaqal azwaja kullaha, shi Allahn da ya shimfiɗa ƙasa, Allahn da yake saukar da ruwa, kuma shine khalaqal azwaja, wanda ya halittar da asnaf, nau'i nau'i na ababe. Allah ya sanya ababe duka azwaji ne, nau'uka ne. Mutane, jinsin mutane Allah ya guda biyu, aljannu ma jinsin su guda biyu ne, dabbobi Allah ya jinsin su guda guda biyu, haka cikin ƙwari jinsin su guda biyu ne, kiyasu ma jinsi guda biyu ne, tsuntsaye jinsi guda biyu ne. Duk wani abu da Allah ya halitta, to Allah ya sanya shi azwaj. Hatta ciyawa wannan da take fitowa a ƙasa, ita kanta jinsi guda biyu ce. Akwai ciyawar da yanzu misalin mangoro, sai ga ce sai ai masa arme, ba ka lura? Kaga mangoro ma yana da buƙata da aure, malam Jabir, shi kai ana masa arme. Ashe arme ba ƙaramin al'amari ba ne haram ba. Allah ya dacar da mu, saboda ba wanda zai yi sai da wani. To wallazi khalaqal azwaja kullaha, shine wanda ya halittar da asnaf na halittu, nau'i nau'in halittu gaba ɗaya. Duk wata halitta a duniya Allah ya halicce ta a jinsi guda biyu. Duk wata halitta a duniya Allah ya halicce ta a jinsi guda biyu. To me hikimar a wannan? Saboda Allah ya nuna izzarsa da buwaya, ba abun da yake ɗaya sai shi Allah subhanahu wa ta'ala. Babu wani abu da yake ɗaya a duniya sai Allah, babu, babu shi. Duk wani abu da zaka gani a duniya zaka tarar da shi guda guda biyu ne. Allah shi shi kaɗai ne wanda yake al-ahad kuma as-samad, ko shi shi kaɗai ne wanda yake guda ɗaya. Kalmar al-ahad tana bambanci da al-wahid fa. Akwai bambanci tsakanin al-ahad da kuma al-samad. Ya aka ce al-ahad, abinda bai da nabi har abada a duniya, abinda bai da nabi shine al-ahad. To Allah ya halittar da jinsi na ababe daban-daban, sinfi na ababe daban-daban. Sai ce wa ja'ala lakum minal fulki, sai Allah ya sanya muku daga teku, wal an'ami, da kuma dabbobi, ma tarkabuna, abin da za ku dinga hawa. Allah ya halitta mana, sai ya sanya mana abin da za mu dinga hawa a saman teku.
Sannan kuma Allah ya hore muna abin da za mu dinga hawa na dabbobi. Akwai dabbobin da ana hawa, kuma akwai dabbobin da ƙawa ake da su, akwai dabbobin da sai dai a yanka a ci. Haka ne? Kaga Allah ya hore kowanne da aikin da zashi a rayuwa. Ja'ala lakum minal fulki, nan da Allah ya sanya muna daga teku. Malamai suka ce a nan Allah ya hore ababe guda biyu. A cikin sarari akwai abin da zai taimaka a rayuwa. Subhanallah. A cikin sarari akwai abin da zai taimaka na mutum ya yi rayuwa, ya yi tafiya. Shine dabbobin da Allah ya halitta, irin kamar misalin jaki, irin misalin doki, irin misalin raƙumi, wanda wasu malamai suna ganin wal an'ami nan ana fassara shi, ana yawan fassara shi da raƙumi, saboda shi ke da haƙurin yawaita tafiya, shi ke da haƙurin yawan tafiya. To sai Allah ya sanya muna abin da za mu dinga hawa cikin ruwa, ga jirgin sama, a kuma sarari ga mu da abin nan, ga mu da doki, ga raƙumi, ga jaki, duka Allah ya hore muna. Duka wannan ni'ima ce da cikin ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna, wanda ba wanda ya sai wannan ni'imar sai wa? Sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ka dibi shi Annabi Suleiman ma, da Allah ya tashi abin da zai dinga hawa ma iska aka hore masa. Iska Allah ya hore wa Annabi Suleiman. Shi fa Suleiman in zai tafiya ba a buƙatar a samu a ce sai an yi ma mota vidanji, sai an dibi tayoyinta, ba wannan duka wani ɓata lokaci ne. Ba wannan duka wannan ɓata lokaci ne. Tafi ke gare sa kawai, hawa ake yi. Iska Allah ya hore masa, kawai tashi yake yi da shi. Kuma inda iskan zai tafi, in ya tashi ƙarfe 8 na safe zawa 12 na rana, in da jirgi za a yi tafiyar sai an yi wata guda ana tafiya. Inda jirgin sama za a yi tafiya, to sai an yi wata, ko da abun hawa sai an yi wata ɗaya ana tafiya. To shi in ya tafi ya dawo da safe, in ya tafi da safe ya dawo da yamma, to tafiyar wata 2 yake yi. Kaga Allah ya hore masa. To sai Allah yake cewa duka mu yi wannan ne, sai ce litastawu ala zuhurihi, dan ku dinga daidaituwa, ku tabbata akan bayan wannan halittar. Ala zuhurihi, ai zuhuri ma tarkabun, saman ku daidaita akan bayan abun da za ku dinga hawa. Kaga Allah ya hore mana wannan abun, horewa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idha stawaytum alayhi, sannan kuma ku tuna ni'imar Allah akan ku idan kuka daidaita akan wannan abun. Akwai ni'ima mai girma da Allah ya mai saman abun hawa. Yanzu kaddara, ka dubi yadda mutum yake hawa jaki. Tsakaninka da Allah, da kai da jaki, in ƙarfi ne, wanne ne ya wani? Da doki da mutum, wanne ne fi ƙarfi? Da raƙumi da mutum, wanne ne fi ƙarfi? To amma ka diba, kai kake gidakinsa ba, kai kake jansa, bal ma da jibga mai kashi kake yi. To ni'ima ce da Allah ya maka. Da Allah ya ga dama, sai Allah ya sanya kai ne ake hawa. Kuma wallahi dole ka haƙura a hauka, ba yadda ka iya yi. Haka ne? Amma sai Allah ya kaddara a kai ne kake hawan. Wannan ba ni'ima ba ce? Wallahi ba ƙaramin ne ba. Inda Allah ya ga dama, sai Allah ya mutum jaki, kuma ba wanda zai tambayi Allah dan mi. Haka Allah ya ga dama. To litastawu ala zuhurihi thumma tadhkuru ni'mata rabbikum. To cewa Allah ya yi ni'ima akan ku da ku ba ku ba ne ake hawa, ku kuke hawan abun. Sannan kuma Allah ya hore maka abun, bai maka tawaye. Ka dibi yanzu, ba wanda zai dora wa jakinsa kaya ya ce a tafi, ya ci bai zuwa. Allah ya hore maka shi, haka jaki, haka doki, haka raƙumi, haka jirgin ruwa, in ka sanya masa kaya ka tuka, ta ya za shi? Allah ya hore wannan abun gare ku. Sai ce wata qulun subhanallazi sakhkhara lana hadha. Sai kuma ku dinga cewa godiya ta tabbata da Ubangijin da ya hore mana wannan. Horewa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala ya mana ni'imar wa'annan kaya. Ganin dama ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma kunna lahu muqrinin, mu ba ma da iya tilastawa, ba ma da taƙa, ba ma da iko akan wannan abun. Ba dan da Allah ya hore mana ba, to wallahi da ba za mu iya ba. Ya za ka yi kai ba dan da Allah ya hore maka ba dabbar, to ya za ka yi kai ka lankwasa jakin, abin nan, raƙumi ka hausa? Ba dan horewa ta Allah ba. Ka dibe da yake tsaye, in za ka hawan kansa ya kake yi?
Duka wannan horewa ce ta Allah subhanahu wataala, kuma shi Allah shine ya karantar da mutum ga yadda za ka yi ka more wannan abun. Kuma in bai maka kuma sai ka yanka ka ci wannan naman, duka ganin daman Allah ne. To dama Allah ya ce alkhayla wal hamira wal bighala litarkabuha wa zina, sai ce wa yakhluqu ma la ta'lamuna. Allah zai halicci nan gaba za a yi abin da ba ku sani ba. Su sabai ba san da shi ba. Yanzu ba wani sabi da san jirgin sama. Yanzu ba gashi ba ta har ana cewa ma tafiya mafi security a duniya kai a cikin jirgin sama. Ka dibe da mutum yake takawa a cikin jirgi, kai da kanka kana ciga ka san da cewa wannan fa a watan kudura ce da iko na Allah subhanahu wa ta'ala. In Allah ya ga dama duk sai ya shafe wannan al'amarin, sai ya sanya ai kufir wallahi. Ya isa ko bai isa ba? Sai ya ce duk wata na'ura ta ɗauki ta daina aiki, kuma dole ta ɗauke ta daina aikin. Kaga daga nan kuma sai a sallama ma Allah al'amarinsa. Yau su kansu kafiran ai a baya haka suke yi a cikin jirgin ruwa. Allah ce wa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina falamma najjahum ila al-barri idza hum yushrikuna. In suka shiga cikin jirgin ruwa aka sallama mu, sai kowa ya mika al'amarin shi ga Allah. Amma ana fita kuma sai ga akwai wani abu da ya kamata a bauta ma wanda ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. To Allah ce wata qulu, kuma ku dinga faɗa. Wannan sunna ce, addu'a ce ta hawan abun hawa. In za ka hau kai basmala, Allahu akbar, Allahu akbar, subhanalladhi sakharana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Wannan addu'a ce ta hawa abun hawa. Zaka hau mashin to kai, zaka shiga mota kai, zaka hau jaki kai, zaka hau keke kai. Da ma mun fahimta haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Sai Allah yake cewa wa inna ila rabbina lamunqalibun. Sannan kuma ƙarshen al'amari wajen Ubangijinmu ne gaba ɗaya za a mayar da mu. Duka da mu za mu kuma wajen Allah subhanahu wa ta'ala, da mu da abin da Allah ya hore ma nan dabbobin gaba ɗaya za mu je gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wata dabba za ta je gaban Allah, amma a ƙarshe su ba za a musu hisabi ba, sai dai ƙisasi. Dabbobi babu hisabi a kansu, ba wani jaki da Allah zai wa hisabi, ba wani doki da za a yi wa hisabi, sai dai za a musu ƙisasi. Shine tunkiya ko akuya mai ƙahoni ta soki wadda bata da ƙahoni a duniya, sai Allah yi ma waccan ƙaho, sai a ci tarama, shikenan sai Allah ce kunu turaba. To in kafiri wanda zai tafi jahannama ya ga an ce ma jaki ya zamanto turaban, sai ce shi ma ina ma Allah na zamanto turaban. Ba shi ba dole sai ya leko jahannama, Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
وجعلوا له من عباده جزءا إن الإنسان لكفور مبين.
Allah ya ce wa ja'alu lahu min ibadihi juz'a, sai suka sanya wa Allah subhanahu wa ta'ala min ibadihi, daga cikin bayunsa. Suwaye? Ana nihin mushrikai. Sun sanya wa Allah subhanahu wa ta'ala min ibadihi, daga bayin da shi Allah ya halitta, juz'an, wani nasibi, wani ɓangare. Suka ce ai wani ɓangare ne na Allah subhanahu wa ta'ala. An jima ana wa Allah subhanahu wa ta'ala tsageranci a duniya, kuma Allah ya jima yana haƙuri da halittunsa. Yahudawa suka ce Uzairu ɗan Allah ne, suka ce Uzairu ɗan Allah ne. Kirista suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne. To shi ne su kuma mutanen Makka mushrikai suka ce ai mala'iku ‘ya'ya ne mata na Allah. Su gun su mala'iku ɗiya ne mata na Allah. To shi da Allah ce wa ja'alu lahu min ibadihi juz'a, sai suka sanya mu Allah, suka sanya wa Allah daga wani cikin bayunsa wani ɓangare, suka danganta shi, suka ce wannan wani ɓangare na Allah subhanahu wa ta'ala, bal ma suka kira shi da ɗiya, ɗiya ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Irin wannan Qur'ani ya ta maimaita wannan. A cikin An'am Allah ce wa ja'alu lillahi shuraka aljin wa khalaqahum wa kharaqu lahu albanina wal banati bighairi ilmin. Ba wani dalili da zai sanya mutum ya nuna ya dangana wa Allah subhanahu wa ta'ala dan da. Shi Allah ya barranta da ɗa, ba abin da Allah zai yi da ɗa. Ni da kai muke da buƙatar ɗiya, amma Allah subhanahu wa ta'ala amma yasifun, Allah bai da buƙatuwa zuwa ga ɗan ɗa. Sai Allah yake cewa innal insana, tabbas ɗan annabi Adam, lakafurun mubin, akwai shi da jayayya game da ni'imomin Allah, da butulci game da abin da Allah ya yi masa.
Yanzu kai da Allah ya yi halitta, ya sanya masa hankali, ya maka haƙora, ya maka baki, ya maka hanci, ya maka kaza, ya maka kaza. Yanzu kuma wannan Allah ne kaga damar danganta masa wani abu har ka ce wai mala'iku ɗiya ne nasa? Allah ce kuma mubin, yana bayyanar da kafircinsa ba a fili yake ba a ɓoye ba. Ɗan annabi Adam Allah ya ce yana bayyanar da kafircinsa wa Allah, sannan kuma kafircin a fili yake aiwatarwa. Allah ya kare mu. Da wannan ne Allah ya ce wa manzo Allah, fastaftihim al rabbikal banatu wa lahum banun. Ya annabin Allah, tambaye su, yanzu Allah zai riki ɗiya mata su zama suna da ɗiya maza, sun fi son ɗiya maza fa, kuma sai su danganta wa Allah ɗiya mata. To shi ne ce wa ja'alu lahu min ibadihi juz'a innal insana lakafurun mubin. Sai ce amittakhadha mimma yakhluqu banatin.
أم اتخذ مما يخلق بنات وأصفاكم بالبنين.
Sai ya ce
وإذا بشر أحدهم بما ضرب للرحمن مثلا ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
Allah ya ce amittakhadha mimma yakhluqu banatin wa asfakum bil banin. Yanzu Allah subhanahu wa ta'ala zai riƙi cikin abun da yake halitta, duk cikin halittunsa, sai Allah ya riƙi ɗiya mata, ku kuma sai Allah ya zaɓar da ku, ya tsarkake ku zamanto ɗiyan mata shine naku. Yanzu hankali zai yarda, zai ɗoka a ce cikin halittu gaba ɗaya sai Allah ya ware sai ce mata ne nasa, ku kuma ku zaɓi ɗiya maza. Wannan wata ƙadiyya ce da ta faru a jahiliya, cewa sun fi fifita ɗiya maza akan mata, bal ma ba sa ƙauna da yaran mata, kamar da za mu gani a karatun gobe in Allah ya kaddara. Da wannan ne Allah ce astafal banat alal bani. Yanzu Allah ya fi fifita matan ne akan maza. A tura Allah ya ce am lahul banat wa lakumul banun. Yanzu Allah zai riƙe ɗiya mata ya bar muku ɗiya mata. To suka sanya ma a cikin abin da Allah ya halitta, sai suka dangana shi da ɗiya mata, suka ce mala'iku ɗiya ne na Allah subhanahu wa ta'ala a cewarsu. To Allah ya tsarkaka game da wannan abun. Ubangiji subhanahu wa ta'ala bai ma ya ce wanda bai da mata, wanda bai da mata, anna ya kullahu walad wa lam takul lahu sahiba. Shi da bai da mata, ta ya za a yi a ce yana da ɗan ɗa? Wanda bai da mata a tarihin duniya ba a taɓa wani mutum ba da aka ce gashi ɗa namiji, duk tsabar karatunsa da imaninsa da zaman shi alaran mabagarde, a ce gashi ya ɗauki ciki. Wato ba wani Alhaji a duniya da taɓa ɗan na cikin nan, ko ba wani shugaba a duniya da taɓa aka ce gashi nan ya haihu. Hatta irin wannan da bature yake a yanzu na a tattara ƙwayar halittar maniyin namiji da mace a sanya a kwalba a ajiye. Kasan ba yanzu an ci gaba a duniyar Turai. Su fa yanzu an kai inda mace shekara 35 za ta iya cewa ta tsaye da aihuwa a yanzu, ba ta son haihuwa sai nan da shekara 60. Ya za a yi, ya za a yi? To za a samo maniyin ta ne, maniyin jikinta za a samo. Sai akwai a cikin labo akwai inda ake ajiyar wannan maniyin. To sai a nemo ƙwayar halittar maniyin wani namiji da zai iya ba da ɗa in aka haɗa su. To sai a taskace sa shi ma. Yanzu lokacin ta kai wannan ajikin da take so, shekarun da take so, to sai a haɗa wannan ƙwayar halittar guda biyu, a yi barbararsu, sai a sanya mata a mahaifa. Ai yanzu a Turai ana ɗauka ciki ma aihu ba tare da an sadu da mace ba, amma ba taɓa samun ɗa namiji ba, saboda shi baya yi, bai yi, ba zai iya ba. Allah ya datar da mu. To kuma nan ya kamata mu kwana. Abinda muka faɗa ya zamanto gaskiya, Allah ya ba mu lada. Muna ƙara tawassul da sunayen Allah Alhayyu Alqayyum, bukatunmu na alkhairi Allah ya biya muna. Allah ya iya muna abin da ba ma iya kawunan mu. Wannan ƙasar Allah ya ƙara muna kwanciyar hankali da zaman lafiya. Duk abin da muke ji ma tsoro Allah ya kare mu. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.